Tafiya mabudin ilimi ne ita tafiya. Bahaushe kuma ya ce wai in yana so ya aibata ka, sai ce kai kifin rijiya ne, wato ba inda ka je, ba inda ka je, sai a ce wani kifin rijiya ne. Wani Bahaushe ya ce wai na zaune bai ga gari ba. To, akwai karin magana da yawa. Yadda ka tambayan, Allah ya ban dama, muhimman abubuwan da nake da fahimta a kansu shine cewa akwai bangarori da dama da ana da alkhairi da yawa da aka samu a Gombe, kamar physical infrastructure, gine-gine. Akwai makarantu na higher education da yawa da aka yi, alheri ne. Akwai airport, akwai international hotel, international conference center, akwai so many institutions. And wannan they are very important kuma they are essential. Kuma shi shugabanci daman continuation ne. Abin da nake gani dace zama priority na jihar Gombe da kuma jihohi da yawa a northern Nigeria, ba Gombe kadai ba, shine human development. An bar mu a baya wajen gina mutane. Mun fi damuwa da gina gari akan gina mutane, bayan kuma duk halittun da Allah ya a duniya, mutum ya fi kowanne daraja. So human development is key. Human development na farko shine ilmantar da mutane, a ba da ilimi mai inganci tun daga primary, secondary zuwa higher institution. Ba ka ba da ilimi mai inganci sai su masu ba da ilimin an musu training and retraining, ya zama an tarbiyyantar da su, su ma ana training ɗinsu, dace su samu nutsuwa da iyalansu don su yi training ɗin mutane din. Na uku, sai an kula da haƙoƙinsu na albashi, na allowances, a tabbatar da cewa ko da dai ba a samu yadda suke bukata ba, kuma babu kaskanci da walakanci, an samu abu tsaka tsakiya da dai zai rufa wa mutum asiri da shi da iyalansa. Wannan human development shine number one. Na farko, ba mutane ilimi. Na biyu, societal reorientation, tarbiyyantar da mutane wajen a tashi a nemi halal, cewa neman halal wajibi ne. Na uku, a yi providing enabling environment na neman halal ɗin. Enabling environment, matasa ya zama an samar musu da wuraren neman halal, an koya musu sana'o'i na zamani. Yanzu ka duba irin artificial intelligence certification, Microsoft certification, blockchain certification, cyber security certification, ga sunan da yawa a duniya. Yau yaro ya kammala degree sociology, baya da aiki. Da ka bar shi, ka kai shi ya certification na cyber security, kaga a nan sai ya shiga abin da muke cewa cross skilling. Yau akwai certification da zaka sa yaro yayi, a cikin shekara ɗaya biyu ya gama, zai yi aiki a ko'ina a duniya. Wani package ɗinsa bai gaza dala 150,000 a shekara. Dala 150,000, kana magana a shekara yaro zai rika ɗauka sama da naira miliyan 200 a shekara. Duk inda yake aikin zai rika turo kuɗi jiharsa, ya taimaka mahaifiyarsa, mahaifinsa, yayansa, kawunsa, babbansa, abokanansa. Shine what we call dual education da ake a Switzerland. Wannan iya cikin tsarinmu a jihar Gombe, Allah ba dama, shine bayan karatun makaranta akwai tsarin kuma karantar da sana'o'i. Akwai sana'o'i traditional sana'a, kafinta, gyaran wuta, gyaran kaza. Akwai kuma new modern sana'o'i, ya introducing yara into artificial intelligence, into blockchain technology, misali Internet of Things. Irin waɗannan startup da kake magana duka is part of hands-on training. Ya zama yaro iya da dual education, ga karatu da yake na certificate, na degree, ga kuma wata sana'a ta zamani da ake koya masa. Kamar yadda Bahaushe ke cewa wai sana'a goma maganin baccin rana. Daga cikin matsalolin society mu again shine neglecting mata. Mata sun fi kowane mutum muhimmanci a society za a yi building society. Yanzu dukka a nan wa suka haife mu? Iyaye mata. Dukkaninmu nan product ne na mata. Daga nan ya isa. Na biyu, muhimmancin mace ya fi muhimmancin university. Mutum mace muhimmanci. Yanzu misali, waye ya assasa Ahmadu Bello University Zaria? Sardauna of Sokoto, Sir Ahmadu Bello. Wace ce ta haife shi? Mace. Kaga shi ya samar da jami'a, amma shi din product ne na mace. Ai kuna fahimta? Inda ba ta tarbiyyantar da shi, ta kula da shi ba, zai girma ya samu wannan tunanin? Ba zai yi ba. Shi yasa ko jami'a ne, muhimmancin jami'a bai kai muhimmanci aka yi tafiya mabudin ilimi ne ita tafiya. Bahaushe kuma ya ce wai in yana so ya aibata ka, sai ce kai kifin rijiya ne, wato ba inda ka je, ba inda ka je, sai a ce wani kifin rijiya ne. Wani Bahaushe ya ce wai na zaune bai ga gari ba. To, akwai karin magana da yawa. Yadda ka tambayan, Allah ya ban dama, muhimman abubuwan da nake da fahimta a kansu shine cewa Akwai bangarori da dama da ana da alkhairi da yawa da aka samu a Gombe, kamar physical infrastructure, gine-gine. Akwai makarantu na higher education da yawa da aka yi, alheri ne. Akwai airport, akwai international hotel, international conference center, akwai so many institutions a yi. Wannan they are very important kuma they are essential. Kuma shi shugabanci daman continuation ne. Abin da nake gani dace zama priority na jihar Gombe da kuma jihohi da yawa a northern Nigeria, ba Gombe kadai ba, shine human development. An bar mu a baya wajen gina mutane. Mun fi damuwa da gina gari akan gina mutane, bayan kuma duk halittun da Allah ya a duniya, mutum ya fi kowanne daraja. So human development is key. Human development na farko shine ilmantar da mutane, a ba da ilimi mai inganci tun daga primary, secondary zuwa higher institution. Ba ka ba da ilimi mai inganci sai su masu ba da ilimin an musu training and retraining, ya zama an tarbiyyantar da su, su ma ana training ɗinsu, dace su samu nutsuwa da iyalansu don su yi training ɗin mutane din. Na uku, sai an kula da haƙoƙinsu na albashi, na allowances, a tabbatar da cewa ko da dai ba a samu yadda suke bukata ba, kuma babu kaskanci da walakanci, an samu abu tsaka tsakiya da dai zai rufa wa mutum asiri da shi da iyalansa. Wannan human development shine number one. Na farko, ba mutane ilimi. Na biyu, societal reorientation, tarbiyyantar da mutane wajen a tashi a nemi halal, cewa neman halal wajibi ne. Na uku, a yi providing enabling environment na neman halal ɗin. Enabling environment, matasa ya zama an samar musu da wuraren neman halal, an koya musu sana'o'i na zamani. Yanzu ka duba irin artificial intelligence certification, Microsoft certification, blockchain certification, cyber security certification, ga sunan da yawa a duniya. Yau yaro ya kammala degree sociology baya da aiki, da ka bar shi ka kai shi yi certification na cyber security, kaga a nan sai ya shiga abin da muke cewa cross skilling. Yau akwai certification da zaka sa yaro yayi, a cikin shekara ɗaya biyu ya gama, zai yi aiki a ko'ina a duniya. Wani package ɗinsa bai gaza dala 150,000 a shekara. Dala 150,000, kana magana a shekara yaro zai rika ɗauka sama da naira miliyan 200 a shekara. Duk inda yake aikin zai rika turo kuɗi jiharsa, ya taimaka mahaifiyarsa, mahaifinsa, yayansa, kawunsa, babbansa, abokanansa. Shine what we call dual education da ake a Switzerland. Wannan iya cikin tsarinmu a jihar Gombe, Allah ba dama, shine bayan karatun makaranta akwai tsarin kuma karantar da sana'o'i. Akwai sana'o'i traditional sana'a, kafinta, gyaran wuta, gyaran kaza. Akwai kuma new modern sana'o'i, ya introducing yara into artificial intelligence, into blockchain technology, misali Internet of Things. Irin waɗannan startup da kake magana duka is part of hands-on training. Ya zama yaro iya da dual education, ga karatu da yake na certificate, na degree, ga kuma wata sana'a ta zamani da ake koya masa. Kamar yadda Bahaushe ke cewa wai sana'a goma maganin baccin rana. Daga cikin matsalolin society mu again shine neglecting mata. Mata sun fi kowane mutum muhimmanci a society za a yi building society. Yanzu dukkan anan wa suka haife mu? Iyaye mata. Dukkaninmu nan product ne na mata. Daga nan ya isa. Na biyu, muhimmancin mace ya fi muhimmancin university. Mutum mace muhimmanci. Yanzu misali, waye ya assasa Ahmadu Bello University Zaria? Sardauna of Sokoto, Sir Ahmadu Bello. Wace ce ta haife shi? Mace. Kaga shi ya samar da jami'a, amma shi din product ne na mace. Ai kuna fahimta? Inda ba ta tarbiyyantar da shi, ta kula da shi ba, zai girma ya samu wannan tunanin? Ba zai yi ba. Shi yasa ko jami'a ne, muhimmancin jami'a bai kai muhimmancin.